Muna, littafi na huɗu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alinsa sabansa da malamsa suka bi ta farki madaidaiciya. Daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Littafin Muna, littafi na huɗu. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na uku, muka dakata daidai inda Maimuna ta ɗago ido tana kallon shi cikin takaici ta ce, Allah ne zai yi mini sakayya ranar gobe kiyama. Bayan yaudara ta da kai shine ma har da bina da sharri, to na barka da Allah. Daga haka bata sake ce mishi komai ba har ya fice daga ɗakin. A littafin da ya gabata, masu saurare, a aure ne muka dakata. Kamar yadda na sanar da ku, ba zan taɓa bacci ba matuƙar ko kunna wayar ku ko kuma kika kunna MP ki ko kuma kika saka memory card ɗinki a hufa ɗinki kika saka ni ina ta karanta miki littafi, ba zan taɓa yin bacci ba kamar yadda na faɗa muku. Ai kan ni kan ba zan yi bacci ba, sai dai ma ki bacci ki samu ina ta surutu ko? To yanzu ma hakan ce ta kasance. Kamar yadda na gaya muku, Bintu Abba Ibrahim ce ta ɗauki nauyin labarin. Kamar yadda na ce muku, mu kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Kafin wani magana ta karaɗe dangi, kowa ya rinka faɗin albarkacin bakin shi. Takaici da iyayenmu suka shiga ba mai yawa ba ne, suka bar wa Allah da cewa ƙaddara ce ta faɗo musu, ya kamata ma kuma su karɓe ta da hannu bibbiyu. Halin da muka shiga ni da Maimuna ba zai faɗu ba. Watanni suka fara tafiya, cikin Maimuna na ƙara girma sosai, sai dai ita kanta tana ta zuƙewa ta rinƙa yi kamar ma ana zuƙe ta. Ba ta da wani kuzari, ta koma daga ita sai fata, sai kuma zunƙureren ciki da ke tare da ita, gashi nan sai tsini. Ta koma ba ta mm ba ta mm, sai dai ido kawai. Ta fita hayyacinta. In ta fita ba ta yin nisa, ba ta iya tafiya mai nisa. Haka dai ta zama mai hawan jini. Sai na koma tausaya mata, na hau kula da ita sosai. Ba na tsayawa na bar ta cikin damuwa ko kuma abin da zai dame ta. Da yi mata magana da za ta sanya ta cikin baƙin ciki, sai dai in mata magana da za ta sanya ta cikin farin ciki. Ido kawai take sanya mini, ba ta ce min komai. Ba na mance wani dare muna kwance na ji tana shashshekan kuka. Daga kwance na ce mata, anya Maimuna ba za ki raba kanki da wannan damuwar ba? Ina dalilin wannan abu? Shi wanda ya sanya ki cikin wannan halin ba gashi nan ba ya shiga duniya ya ci gaba da yin al'amarin shi, ke kuma kina nan za ki kashe kanki a banza. Sai na ji ta ce, ki haƙuri yaya Aisha, ba damuwar kaina nake yi ba, ku nake tausaya ma. Duk irin takaicin da na sanya ku ciki bai hana ku kulawa da ni ba. Na ce mun yarda da ƙaddara ne, kuma ai naka naka ne Maimuna. Duk irin abun da kika yi ba zan iya yadda in yadda ki ba. Duk dan duk cikin ƙannena ke ce mafi soyuwa a gare ni. Wannan cikin da ke tare da ke ba zai canza komai ba na game da ƙaunar da nake miki. In kika haifa ko meye ma, ni zan riƙe shi in raine shi tamkar ni na haife shi. Kin san ma wani abu? In mace ce sunanki zan maida mata don ki tabbatar da cewa ke ɗin ta daban ce a gare ni. Ta ce to na gode yaya Aisha, ba zan taɓa mance alkhairinki a gare ni ba. Ta ɗan yi shiru kafin ta ce duk lokacin da kuka ga Rabi'u ku gaya mishi na yafe mishi laifin da ya mini. Cikin mamaki na ce saboda me za ki yi haka Maimuna? Ta ce dan shi kaɗai nake ƙauna a rayuwata. Magana da na yi mishi ɓacin rai ne ya kawo hakan. Ke ma kuma yaya Aisha ba na son ki ƙullace shi a zuciyarki, tunda shi ma dolen ki ne. Duk ƴan uwa muke, ƴan uwa ake. In kin yi min wannan alfarman kin gama mun komai a duniya. Takaicinta ne ya kama ni a lokacin, amma sai na yi mata shiru kawai. Daga nan babu wanda ya sake magana a cikin mu. Bayan kwana biyu da yin hirar tamu, naƙuda ta kama ta, aka kai ta asibiti. Cikin lokaci ƙanƙani ta haifo ki, tabarakallah, babu abun da kika baro nata kamar ku ɗaya sak. Daga nan kuma sai jini ya tsinke mata. Likitoci suka yi duk iya bakin ƙoƙarin su, Allah bai yi za ta rayu ba. Ta rasu ta bar mu cike da alhinin rashinta. Bayan komai ya lafa ne babanku ya tara yara ya shaida musu ga ƙanwanan sun samu, ya gargaɗi masu wayo da cewa daidai da rana ɗaya baya son ki fahimci cewa ba shine mahaifinki ba. Ya ɗauki son duniya ya ɗora miki, aka maida miki sunan mahaifiyarki. Batun mahaifinki kuma kina da shekara 7 sai gashi ya dawo gida kamar a mafarki. Sai dai dawowar tashi ba da nufin komai a gare mu ba sai tashin hankali. Bata amfane mu da komai ba, dan ya dawo da wata cutar da ta dinga ramar da shi, ta maida shi wata halitta ta daban. Shi ma bai wani jima ba yana jinya ya koma ga mahaliccin shi cike da nadama da shauƙin ƙaunarki. Daga nan kuma sai duk hankalinmu ya kwanta. Na kalli innan namu na ce, Kenan dai ni shegiya ce. Shi yasa ma duk wanda ya fito neman aure na sai ya fasa. Shi yasa ma Hammad ya tsane ni. Shi na sake rushewa da kuka. Inar mu ta shuke fuska ta ce, wai ni irin rashin hankali yake damun ki ne? In na sake jin waɗannan kalaman a bakin ki, ni da ke ne. Bana son ki sake tunanin wasu iyayen bayan mu. Sai dai ban hana ki musu addu'a ba, tunda mu ma duk muna musu. Na yi shiru kawai ina jin innar mu. Ya za ta ce ba zan yi kuka ba? Ya za ta ce ba zan damu ba? Ya za ta ce ba zan sa damuwa a raina ba? Ya za ta ce ba zan tana yadda nake jin zafi ba? Baccin na rasa Hafiz. Gashi ni ɗin ma na gane ni shegiya ce, sannan an ɗaura min aure da mutumin da na fi kowa tsana, na fi kowa kuma ya fi kowa tsana ta a duniya. Ya fi kowa ƙina, ya fi kowa hantara ta. Sai yanzu ma na gano dalilin da ya sa Ahmad ya tsane ni. Ashe ya san ni ɗin shegiya ce, tunda da wayon shi. Shikenan. Shagalin biki kan babu ba tsaida shi ba, ya ce kowa ya koma wajen iyalan shi, ɗaurin aure dai da aka zo an gode, Allah ya biya lada. Lokacin da na baro ɗakin innar mu dare yayi sosai dan 12 ta wuce. Ina kwance kan gado na kasa bacci, sai juyi nake kamar ma ina kan ƙaya, kamar dai ba a kan gado nake ba. Tunda na kwanta nake ta addu'a Allah ya kawo min bacci in yi, domin dai in tashi gobe da safe in ga duk abin da ya faru nan a wannan mafarki nake, ba wai da gaske ba, ba da gaske ba ne wannan abun ya faru. Ina ma a ce a tunani nake yin sa, ina ma a ce labari ake bani, ina ma a ce tatsuniya ce, ina ma a ce duk ba da gaske ba ne wannan abubuwa da suka faru da rayuwata. Wasu hawaye ne masu ɗumi suka gangaro daga ƙwarmin idanuwana zuwa kumatuna, sai dai fa ni kaina fa na san ba mafarki ba ne, da gaske ne ni shegiya ce. Su baba ba su ba ne iyayena, sannan Hamad shine mijina. Wai Hamad ne mijina. Nan take na ji zuciyata ta ci gaba da harbawa tana bugawa. Anya baba bai yi kuskure ba da ya ba wa Ahmad aure na? Ya tsane ni, ni ma na tsane shi. Na yi maza maza na rufe idona da iyakacin ƙarfina nake fatan bacci ya zo ya ɗauke ni ko na huta da yawan tunani da nake. Da yake Allah mai rahama ne, sai gashi ko ya aiko min da bacci wanda ma bai haifar min da komai ba sai wasu irin mugayen mafarkai a matsayina na matar Hamad. Lokacin da na tashi na yi sallan asuba, ban yarda na koma bacci ba saboda ban san ma irin mafarkin da nake so in ƙara yi, ban san irin mafarkin da zan yi ba. Ba na buƙatar in ƙara maimaita mafarkin da na yi ɗazun. Na yi zamana ne kan sallaya ina saƙawa da kwancewa, ina tunanin rayuwata ta gaba. Kamar da wasa na ji wayata na kuka. Na duba in ga wayar take mamaki mai nake mamakin mai kiran nawa. Jikina yana rawa na ɗauka. Zuciyata ta buga da ƙarfi lokacin da idanuwana suka sauka a harafin H a kan sikirin ɗin. Muryata na rawa na yi sallama bayan na kai wayar kunne na na dama na ɗaga, can na ji muryar Hafiz a shake yana faɗin, "Muna, zan so in ganki yanzu. Ina ƙofar gidanku." Na miƙe da sauri ina faɗin, gani nan zuwa Hafiz. Lokacin da na fito ƙarfe 6 na safe, na san dai yanzu baba ya dawo daga masallaci ya shiga gida. Bayan shi kam bana zaton akwai mai fitowa yanzu. Ina tafiya ina harɗewa haka na isa bakin gate. Na buɗe na fice na isa wajen motar Hafiz. Yana gani na ya buɗe murfin motar, na shiga gidan baya na zauna. Muka tsura ma juna ido, tsoro ya sake kama ni ganin yadda Hafiz ya koma cikin kwana 2 da ban gan shi ba. Ya ce, "Muna, haka kika koma?" Shar wasu hawaye suka zubo daga idona. Abun mamaki shi ma sai na ga hawayen sun ciko idanuwan shi yana kuka. Na ce cikin ƙarfin hali, "Me yasa kai mun haka Hafiz?" "Ba laifina ba ne Muna. Iyayena ne suka fi ƙarfina, ban san dalili ba. Suka hana ni aurenki. Na fi ki shiga cikin tashin hankali, musamman ma da na ji an ɗaura aurenki da wani." Cikin mamaki na ce, "Ba su gaya maka dalilin da yasa suka hana ka aurena ba?" "Ba su gaya mini ba." Na ɗan yi shiru ina tunani in ko ba haka ba ne to ba zai ji daga bakina ba. Sai na ji ya kama min hannu cikin salati da gigita ya saki yana yarfe hannuwa. Ya ce, "Yi haƙuri Muna, mancewa na yi." Na ɗaga ido na kalle shi, ya ci gaba da cewa, "Shikenan Muna, mun rabu, an raba mu ta ƙarfin tuwo." Na ce, "Ƙaddara ce Hafiz, ya kamata mu ɗauke ta da hannu biyu. Mu yi fatan Allah ya sanya alkhairi a tsakaninmu." Na ci gaba da cewa, "Bari in shiga gida in kawo maka kuɗin da ka bani jiya." Na miƙa mishi wayar da ya bani na ce, "Ga wannan ma."
Ya girgiza kai da sauri ya ce, duk abin da na miki Mona, tsakanina da Allah na baki shi. Bana tunanin akwai ranar da zan amsa kuma. Ina fatan za ki taya ni addu'ar Allah ya rangwanta min damuwar da rashin ki ya haifar mini. Na ɗaga mai kai alamar zan yi. Ya ce, to je ki gida, kada ma wani ya gan mu. Allah ya ba mu haƙurin rashin juna ya kuma baki farin cikin da kika nema a gidan mijinki. Amma ki sani har abada ba zan iya daina son ki ba, sai dai dole ne in mance da ke a rayuwata tunda yanzu matar wani kike. Na ce, na gode Hafiz, sai wata rana. Na buɗe ƙofar motar na fice, ya tafi muna ɗaga ma juna hannu. Wani sashi na zuciyata yana gaya mini na yi asarar namiji na gari. Wasu hawayen suka sake zubo mini. Na juya jikina sanye na shiga gida. Wata iriyar damƙa na ji an yi ma hannuna kafin tantance waye ya ingiza ni cikin falon shi. Kaɗan ma ya hana in bige da kujera. Allah ya taimake ni na yi zaman ‘yan bori akan kujera ina zara ido. Ya fara matso da ni yana huci. Fuskan nan babu alamar annuri balle in yi tunanin akwai tausayi a tare da shi. Na yi tunanin miƙewa in fice da gudu tun kafin ma iso gare ni, amma ina, na makaro. Ban tabbatar da hakan ba sai lokacin da na ji ya yi min ya ma wuyata kyakkyawar damƙa ya shaƙe. Sai da ya tabbatar da na wahala ya yarda ya sake ni, sannan ya ɗauke ni da wani razanannen mari. Domin dai sai da na ga wasu taurari sun tarwatse a idona. Cikin gigicewa na nufi kwaɗa ihu ko mutanen cikin gidan za su kawo min taimako. Gane nufina da ya yi ne ya sa ya yi maza-maza ya sake damƙar maƙogwarona yana zare min ido. Ya ce, kina yi min ihu a ɗakin nan zan sumar da ke, in wulaƙanta ki, in ga ƙaryan iskanci. Wani tsoro ne ya sake kama ni, na hau girgiza mishi kai alamar ba zan yi ba, ba zan masa ihu ba ya sake ni. Ya saki wuyana yana faɗin, good. Kin ga kina nema ma kanki sauƙi kenan ko? Cikin wahala na ce, in dai ganina da Hafiz ya sa ka yi min wannan hukuncin, to na yi maka alƙawarin ba zan sake yadda mu haɗu da shi ba. Ga mamaki na sai na ga yayi murmushi ya ce, watakan ma har ma haɗuwa kika yi da shi yau ko kenan? To ba shine dalili ba. Amma tunda kin fahimci in na gan ku tare zan yi miki abin da ya fi haka ma, shikenan sai ki nema ma kanki a sauƙi. So nake na gaya miki dalilin da ya sa kika je kika ce ma baba kina so na, nake so na sani. Har ya ɗaura min aure da ke. Abin mamaki kuma bayan kin san cewa duk faɗin duniya ke ce mace ta farko da na tsana. Ban taɓa raya ma kaina, ban taɓa rayawa a cikin raina ba. Zan so ki koda ko na ƴan uwantaka balle ma na mata. Baki taɓa birge ni ba Mona. Sai gashi ashe ke kin fi kowa ma tsanata tunda za ki sa mu yi zaman mata da miji. Tunda kin yi sanadiyan da ya sa baba ya aura min ke, don kin san aurenki shine abu na ƙarshe da na tsana a rayuwata ko? Ashe ma ban sani ba. Ni na fi kowa rashin sa'a a duniya ban sani ba. In ma baki mance ba na taɓa gaya miki duk duniya duk wanda ya aure ki ma ya yi asara domin ya fi kowa rashin dace a duniya. Ya sake murmushi na takaici. Ashe ni ne asararre. Ni na fi kowa ma rashin dace a duniya, ƙaddarar aurenki tana nan tana tafe za ta faɗa a kaina. Ya zaburo waje kamar zai rufa ni da duka. Na zare idona. Za ki gaya mini dalilin da ya sa kika je kika ce ni kike so ko sai na tattaka ki a nan? Cikin takaici da tsoro na ce, sai ka yi mai. Na gwammace ma in mutu ban yi aure ba da in gaya maka ba in gaya ma baba kai nake so. Na gwammace in ƙare rayuwata ban taɓa aure ba. Akan wani dalili ma zan yi hakan ko da a ce na san ba uwar mu ɗaya ba. Ko da yake ko da a ce ma na san ba uwar mu ɗaya ba uban mu ba ɗaya ba, to balle ma sai jiya fa nake jin hakan. Har ma abada ba zan ƙaunace ka ba. Na miƙe da niyyar bar mishi falon. Na ce, tun wuri ma ka je ka sa baba ya kwance wannan ƙullin alaƙaƙai da ya min. In ka yi ma kanka kama, ƙila ma nan gaba kana da ɗorarren farin ciki. Na fice na bar mishi nan, na bar shi a nan tsaye. Kicin na shiga na hau hidimar haɗa kalacen safe. Sati 3 kenan da zama na mallakin Hamad, sai dai ina nan zaune ne a gida baba bai yi maganar ma kai ni gidan Hamad ɗin ba har yanzu. Shi dai kam Hamad ɗin tun bayan kwana 2 da ɗaura auren ya koma wajen aikin shi a Abuja. Hankali na a kwance yake, amma da na yi tunanin Hamad ne na sake zuwa baba.
Da na yi tunanin Haman ne, sai na sake zuwa baba zai ce zai ɗauke ni mu wuce Abujan tare, sai in ji zuciyata tana bugawa da na ji baba na faɗan haka. Ina zaune a ɗaki bayan na idar da sallar la'asar, Manar ta shigo ɗakin da sallama, ta kalle ni ta ƙyalƙyale da dariya tana faɗin, "Amaryar Hamad, halan ma kewar shi ce ma ta dame ki ma kika yi wannan uban tagumi ko? To gara ma ya maza ma ya zo ya ɗauke ki ku wuce Abuja ku yi amarcin ku da kyau." Na taɓe baki cikin takaicin maganar ta nace, "Wallahi Manar, ki kiyaye ni. Kada ki sa in ma haɗa ki da Hamad ɗin duk in danƙara muku ashar yanzun nan. Waye shi balle ma amarci?" Ta sake yin dariya ta ce, "Ba fa zan daina ce miki amaryarsa ba sai ranar da na ga wannan damamman cikin naki ya turo gaba tukun. Kina tashi da ƙyar, tafiya da ƙyar." Na yi maza na ɗauko takalmina na kai mata jifa da shi. Ta kauce tana cewa, "Daga na faɗi alkhairi shi kenan za ki je ki ji min ciwo? Duk tsiyarki dai wannan satin dai za ki ɗaga." Na kalle ta cikin fargaba na ce, "A ina kika ji haka?" Ta zauna bakin gado ta ce, "Yanzu haka innar mu ke gaya ma mini mu shirya har da ni ma cikin masu zuwa a yi miki gyaran gida a can Abuja. Wannan satin Hamad zai zo ku wuce hankalinki a tashe." Hankalina a tashe na sunkuyar da kaina, hawaye suka cika mini ido. Manar ta ce, "Wai Muna, da gaske kike ba kya son shi? Abun mamaki, ni ban gama abin rashin so ba a tare da shi. Ki ma fa gode ma Allah da ya mallaka miki shi. Na tabbatar da cewa yanzu irin shi matan zamanin nan ke nema ruwa a jallo. Bari ma in faɗa miki gaskiya Muna, ke ce kika fi kowa morewa. Hamad kyakkyawa ne duk yadda ba kya zato. Baya wasa da addinin shi, mutunci da halin kirki. Ban taɓa ganin mutumin mai sauƙin kai irin shi ba. Gashi yana matuƙar son ki, amma ke ba kya da wani abin rashin so sai shi. Da ma kin daina ma shirmen nan fa, ki kama kanki ki rungumi mijinki hannu bibbiyu." Na ja mata tsaki na ce, "Bana da lokacin ki Manar. Dan Hamad ya riga da ya gama yaudarar ki da halayya na kirki ko a fili. A baɗini fa baki san ko waye ba, baki san komai game da mugun nufin shi a tare da ni ba. Ni dai kawai dai na ga ta kaina a hannun shi. Na san ƙarshen farin ciki na ne ya zo. Don wannan mugun zai duk wani sanadiyan da zai toshe mun hanyar samun farin ciki a rayuwa. Amma to ta Allah ba tashi ba, ba zai taɓa cin galaba a kaina ba." Ta taɓe baki. "Ki daina ma cika baki fa, kada daga baya fa a je fa a ji kunya fa." Na ce, "Manar, dan Allah mu daina maganar nan kafin ki sanadiyan da raina zai ɓaci." Ta ce, "A to na daina, na daina miki irin magana, sai mu yi wata hirar kawai daban ko?" Kamar yadda Manar ta ce wannan satin Hamad zai dawo, sai gashi ko ranar Juma'a da yammaci. Dama kuma shekaran jiya na ga 'yan uwana sun shirya sun wuce da kayan su gado da na kicin zuwa Abuja, wai za a yi min jere. Da suka dawo sai ga Manar ma ta shigo za ta bani labarin haɗuwar gidan. Na yi mata banza. Na yi maza maza na ce mata kada ma ta ce min komai, ta bari ni ma in na je idanuwa na sa gane mini. Ai haka na lallaɓa ta ta wuce gidan. Don haka ina ganin zuwan Hamad ɗin zuciyata ta shiga harbawa, na bi na takura na haɗa kaina. Na hana kaina zaman waje, na dawo da kaina zaman ɗakina. Na gama cin abincin dare na dawowa ɗakina na yi sallar isha'i. Ina kan sallayata innar mu ta leƙo ta ce min, "Muna, ki shirya abinci ki kai ma mijinki. Yana can wajen shi." Na yamutsa fuska cikin tashin hankali na ce, "Innar mu, kaina na ciwo." Ta ce, "To sannu. Daure dai ki kai mishi sai ki dawo ki sha magani ko ki kwanciyar ki." Ta juya ta yi ficewar ta, ni ma na yunƙura na miƙe ba dan na so ba na nufi kicin ɗin. Na shirya mishi abinci na je falon shi, yana zaune a falo lokacin da na shiga. Ganin bai ce min komai ba, na yi sauri na aje na fice. Gab da fitata na ji ya ce, "Duk abin da kika san zaki to ki yi shi kafin ranar Sunday." Ban ce mishi komai ba na fice. Kashe gari da safe baba ya tara mu ni da Hamad yana mana nasiha da wa'azi masu shiga jiki. Ya kuma ƙara jaddada ma Hamad cewa amana ta ya bashi. In ya ci amana ta bai yafe mishi ba. Innar mu ma nasiha ta yi masa sosai. Ina kuka tana hawaye ita ma. Na san ba ta son rabuwa da ni, babu yadda za ta yi ne kawai. Na share hawayenta na ce, "Inna, ni ya kamata ki samo Innar mu ya kamata ki samo mai aiki ta rinƙa taimaka miki, hidima zai miki yawa. Gashi girma ya fara zuwa." Ta yi dariya ta ce, "To zan samo Muna."
Na ce, "To innar mu, ki ta mana addu'a Allah ya sanya zaman mu ya ɗore." Ta ce, "Amin. Kullum kuma cikin yi muku nake Muna. Allah ya yi muku albarka, dukkaninku ku masu biyayya ne." Na ce, "To amin innar mu." Ranar Sunday sai bayan sallar la'asar Hamad ya shirya shirin tafiya. Ni dai dama tun jiya ma na ya ne. Gashi kuma lokaci bai ba ballantana gudu. Ranar Sunday sai bayan sallar la'asar ne Hamad ya shirya shirin tafiya. Ni dama tun jiya na yi ma 'yan uwana sallama da duk wanda da ya kamata in mishi sallama. Akwatin kayana tuni Manar ma ta sanya shi cikin mota. Ina tsaye ina yi ma ɗakina kallon ƙarshe. Ina tuna rayuwata a cikin shi. Manar ta shigo ta kalle ni cikin tausayawa ta ce, "Muna, ki fito, ke ɗaya ake jira." Na ce mata gani nan zuwa yanzun nan. Na fita na shiga cikin ɗakin baba ban gan shi ba, haka ma innar mu. Don haka na nufi waje, a can na gansu dukkaninsu suna tsaye wajen motar Hamad. Baba ya ce, "Zo, zo mu na mu yi sallama." Na je inda yake, ya sa hannu ya janyo ni ya kwantar bisa kafaɗunsa yana sanya min albarka. Ni kuwa tuni hawaye suka samu nasara cika fuskata. Bayan ya sake ni ne na je na rungumi innar mu ina kuka. Yanzu kam kuka nake sosai bil haƙƙi da gaskiya. Manar ta ɓamɓaro ni da ƙyar na kwanta jikinta tana tafiya da ni wajen mota. Ta buɗe ta sanya ni a kujera ta zauna ta ce, "Muna, ki daina kukan nan kin ji ko? Haka insha Allah ina nan zuwa nan da lokaci kaɗan." Na kalle ta ita ma sai na ga tana share hawaye. Ta rufa min ƙofar yayin da Ahmad ya ja suna ɗaga mana hannu, ni ma ina ɗaga musu hannu har muka fice daga gate ɗin. Ban daina kallon gidan ba sai da na ga ya ɓace ma idona ya daina kallon hanyar ma da muka baro. Na saukar da ajiyar zuciya, wasu hawayen suka ƙara saukar mini. Jin Ahmad ya ja wani matsiyacin tsaki yasa na kalle shi da sauri, sai na ga ashe ma ni yake ma tsakin. Ya galla mu harara ya sa, "Ke kika ci gaba da fidda min hawaye a cikin motar nan zaki ga yadda zan yi da ke yanzun nan. Ko an gaya miki ni ɗin farin ciki nake da ɗauko ke? To kada ma ki yi sanadiyar ma da zaki ɓata mu rai. Ke Allah kuwa duk abin da kika yi in kika yi wasa sai na yi maganin ki." Yana gama magana na juya ya ƙara sanyin AC, sannan ya kunna kaset ɗin karatun Alkur'ani yana tashi a hankali hankali ya ci gaba da yin tuƙin shi. Ni ma sai kawai dai na ɗan kwantar da kaina jikin kujera ina sauraron karatun. Ko banza dai na san dai zai kwantar min da hankali na. Abun mamaki ma sai gashi bacci ya ɗauke ni har ma ban san ma mun iso garin Abuja ba. Sai da na ji wani ɗan mari a kumatuna na buɗe ido a tsorace muka haɗa ido da Hamad. Ya ce, "Wani irin iskarci da sakarci ne zaki saki baki kina ma mutum bacci a mota har da munshari? To ya ishe ki haka, sai ki je." Na juyar da kaina ban ce mishi komai ba don na san bana munshari. Na ci gaba da ganin gine-ginen garin Abuja da tituna da suka tarwatsa cikin gari. Ganin duhu ya fara yi na kalli agogon motar sai na ga ƙarfe 6:30. Ni dai ina kallon shi sai ya shiga wannan titi ya karya kwana ya shiga wannan kwana ya sauka a nan ya kwanan can juya wancan wurin ya jo. Har ma muka iso wani wurin siririn titi muka shigo muka je muna tafiya mai yawa. Muka sake shiga wani ɗan hannun dama sannan ne ma to na ga an rubuta Gimbiya Street. Idanuwan da suka fara hango min wani haɗaɗɗen gidajen bene hawa haɗaɗɗe haɗaɗɗe a jere reras duk iri ɗaya gwanin ban sha'awa. Kowanne gida a jikin gidan shi an rubuta lambar. Mu dai kam a gida mai lamba 10 na ga ya saki siginar ya kuma danna hon. Zuwa can na ga gate ɗin na sulalewa yana shiga can cikin katangar gidan har ya shige. Sannan wani shirigegen inyamurin soja ya bayyana daga gefe yana muzurai. Ya shigar da motar ya yi fakin bayan inyamurin ya rufe gate ɗin ya kwaso a guje ya zo wajen motar yana faɗin, "Welcome oga." Hamad ya kalle shi ya ce, "Is everything okay, Shegun?" Shegun ya ce, "Everything na fine oga." Na fito daga cikin motar na tsaya ina kallon su. Hamad ya ce mishi, "Shegun, ga madam na kawo maka. You have to obey her." Shegun ɗin ya juyo mana yana min sannu da zuwa kamar dai zai kwantar mun da kai a ƙasa. Sannan Ahmad ya bashi umarnin ya ɗauki kayana kai su bakin ƙofar falon gidan. Ya kalle ni ya ce, "To malama, za ki tsaya kallo na ne ko za ki biyo mu je ko?"
Ya juya ya fara tafiya, ni ma na bi bayan shi muka bar shegun yana kicici na fiddo da akwatunan kayana. Da muka isa ya sa makulli ya buɗe, sannan ya bani waje yana faɗin, "Bara in shiga. Bari shegun ya zo da kayan naki sai ya shigo miki da su ko?" Na faɗa cikin falo, amma kuma sai duhu ya yi mini maraba. Don haka na yi tsaye waje ɗaya har Muhammad ɗin ya shigo yana faɗin, "Ha, ya kika tsaya baki kunna wuta ba? Za ki sa wannan akwatunan naki ya ji min ciwo ko?" Ya kunna wutar haske ya gauraye falon. Na riƙe numfashi ganina cikin wannan danƙareren falo da ban taɓa mafarkin ganina a cikinsa ba. Ya wuce ya haye sama yana faɗin, "Nan za ki tsaya ko?" Na yi sauri na bi bayan shi muka hau. Saman ma cikin wani haɗaɗɗen falo muka shiga, muka shige wata ƙofa a cikin falon. Wata hanya ce ƙarama sai kuma ƙofofi guda uku, ko ta ƙarshe ma na ga ya buɗe ya shiga. Ni ma na shige na ajiye min akwatuna na yana faɗin, "To bari in je masallaci." Yana fita na bi ɗakin da kallo bayan na bi bayan shi da kallo. Nan take na fahimci ɗakina ne, domin dai ma keken gado ne ɗaya da shimfiɗa, sai wani kyakkyawan Chinese carpet a tsakiyar ɗakin. Gefen hagu kuma wardrobe ce ta sanya kaya, sai saitin akwatuna guda biyar da kit a ƙasa bakin wardrobe ɗin. Gefen dama kuma madubi ne da kayan kwalliya rakwacakaf jere a kai. Gefen madubi kuma wata ƙofa ce da take na kyautata zaton toilet ne a ciki. Da fentin ɗakin, da zanin gadon, da labule da kafet ɗin ƙasa kusan duka kalansu kalar ɗaya ne, wato lemon green. Saukar da ajiyar zuciya na yi, jakata da hijabi na na ajiye a kan gado. Na nufo ɗayan ƙofar da nake zaton toilet ne. Ina buɗewa na tsaya sororo ina ganin tsaruwar kewayen, komai sai ɗaukar ido yake a ciki. Na samu na yo alwala na zo na gabatar da sallah na yi addu'o'i, ganin Hamad dai bai dawo ba yasa na fito in ƙare ma gidan kallo. Sauran ƙofofi guda biyu ina zaton su ma ɗakuna ne, na saka hannuwana na buɗe ta tsakiyar sai na ga ta buɗe. Shi ma dai irin ɗakin da na baro ne, sai dai shi kan babu akwatuna a ƙasa, sai bambancin takalman maza da ke jere ras, amma komai irin wancan ne sai kala da ta bambanta, wannan kalar kayan ɗakin pink. To wannan shine ɗakin Hamad ina jin. Na rufe na buɗe na farko, shi ma gado ne da madubi, labule da carpet, wardrobe da kewaye kamar dai sauran ɗakuna. Na rufe na sauko ƙasa, a ƙasa kam dai na fahimci daga wannan falon sai kicin da store da kuma wata ƙofa da ke kulle. Na shiga cikin kicin ɗin ina kallon yadda aka tsara shi, babu babu ce kawai babu a ciki, amma duk abin da ke akwai, akwai to. Na gama kalle-kalle na na koma ɗakin da na fito na sallaci isha'i, na yi zamana akan abin sallah ina tunanin ya rayuwa za ta yi cikin gidan nan. 8:30 na ji tsayuwar motar Hamad. Ko motsi ban yi ba na ci gaba da zamana, ya buɗe min baki ya shigo tare da sallama. Na amsa a can ciki-ciki ina kallon ledar hannun shi. Ya aje ledar ƙasa ya zauna bakin gado yana kallo na. Ya ce, "To ga ɗakin nan. Wannan shine ɗakin naki. Gidan ma ko ina ban yi miki iyaka da shi ba. Sai dai ɗakin tsakiya. Shine ɗakina. In dai ba wata lalura ba bana son ganin ki a cikin shi." Ya kalli akwatunan nan ya ce, "Ga laifinki nan kuma abincin da zaki ci yanzu ki kwanta gashi nan. Babu wani zancen girki yanzu. In kina buƙatar kallo ma akwai kayan kallo a falon nan da na ƙasa. Ina ganin na gama nawa aikin ko? To sai da safe." Ya miƙe ya fice, ni ma na miƙe na shige toilet na shigo na je na yi wanka na zo na buɗe akwatuna na fiddo rigar bacci na sanya, sannan na isa inda ya aje ledar da ya shigo da ita. Na buɗe sai ga take away na jollof ɗin shinkafa ta ji kayan haɗi sai ƙamshi take, sai kuma kaza an yi wrapping ɗinta gasasshiya da kuma kwalin juice na exotic mai sanyi. Na zauna akan kafet ɗin na sai da na ƙoshi da na ci. Na haye gado na kwanta, jin sanyin AC ya sa na ja bargo na rufe jikina saboda rashin bacci da ban yi ba jiya, ina fargabar zuwa na gidan Hamad ya sa yanzu ina yin addu'a ban wani jima ba bacci ya ɗauke ni. Wani irin daɗi na ji ya ratsa yatsun ƙafana. Mafarkin farkawa na kenan daga nauyin baccin da ya ɗauke ni. Ina buɗe ido da Hamad na fara cin karo da shi yana tsaye a gaban gado sanye da doguwar jallabiya parasol. Ya yi min wani irin kallo ya ce, "Wani irin bacci kike haka har ƙarfe 8 na safe?" Na yi maza maza na miƙe zaune ina salati don in sanar da Ubangiji na, sai yanzu ma na tuna ma ban yi sallar asuba ba. Lallai bacci ya yi daɗi. Ya kuma cewa, "Za ki tashi ne ko sai na zo na janyo ki daga kan gadon? Ni fa bana son ma lalaci, ban ma san ki da shi ba. Kada ma kuma ki ce za ki koya a gidan nan."
Daga haka kuma bai sake cewa komai ba. Ya juya ya ficewa. Na miƙe na shiga toilet, na yo alwala, na fara gabatar da sallah, sannan na yi wanka, na sanya doguwar rigar atamfa. Ban yi wata kwalliya ba, sai dai na shafa mai da hoda na fito daga ɗakin. Cikin falon sama na ga Hammad kwance kan doguwar kujera yana kallon labarun CNN. Na je har gaban kujera na zauna muna kallo. Ya tsuke fuska yana kallon labaran shi, bai ma san kallo baya ma son kallo na kenan. Ban damu ba, dan ma haka nace mishi ina kwana. Ya dan kalle ni ta gefen ido ya ce, da ni kike? Ashe kin iya gaisuwa Muna. Na yi mishi shiru a zuciyata ina faɗin, to ta yau ma ka ci albarkacin auren da ke tsakaninmu ne. Baccin haka ni har ma abada ba zan iya gaishe ka ba. Bai amsa gaisuwar ta ba kuma bai sake ce mata komai ba. Na daure na ce mishi, akwai kayan da zan haɗa maka na kalace? Ba tare da ya kalle ni ba ya ce, ki shiga kicin ɗin, za ki ga komai da komai. Duka duka a nan gurin zan dakata masu saurare, sai mu haɗa littafi na gaba. Don jin yadda za ta kasance, don na ga kaman in aka matsa aka matsa aka matsa komai ka iya faruwa. Saboda haka mu haɗu a littafi na gaba in Allah ya kai mu an jima kaɗan, ba tare da ɓata lokaci ba za mu ɗaura insha Allahu.